Hukumar agaji ta Najeriya ta tabbatar da jikatar mutane bakwai a haɗarin jirgin ƙasa da ya auku a tsakanin Abuja da Kaduna. Senegal ta amince da dokar ba da kariya ga masu fallasa badakalar kuɗi ko kadarori a shafukan sada zumunta. Gwamnar babban bankin Amurka na shirin maka Donald Trump a kotu kan yunkurinsa na tsige ta. Hukumar agaji ta Najeriya ta ce akalla mutane bakwai ne suka jikata a haɗarin jirgin ƙasa da ya auku a safiyar wannan Talata a tsakanin Abuja babban birnin tarayya da Kaduna, a lokacin da jirgin ɗauke da fasinjoji ya sauka daga layin dogo. A cikin wata sanarwa, kakakin hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasar Najeriya, Yakub Mahmud, ya tabbatar da cewa ba a samu asarar rai ko guda ba. Sannan an ɗauki matakai domin mayar da fasinjojin da ke cikin jirgin zuwa Abuja. Daga nata ɓangare, hukumar agaji ta NEMA ta ce mutanen bakwai da suka sami ƙananan raunuka an ba su kulawa tun a wurin da haɗarin ya auku kafin daga bisani a nufi da su asibiti. Jirgin ƙasan dai ya sauka ne daga kan layin dogo a tsakanin tashoshin Kabuwa da Asham da ke arewacin Abuja a wajejen ƙarfe 11 na wannan safiya agogon Najeriya. Kuma hotunan da aka yada a kafafen sadarwar zamani sun nuna aƙalla taragon jirgin guda uku a kwance. Gwamnatin Senegal ta amince da wata doka da za ta ba da kariya ga masu gwagwarmaya a shafukan sada zumunta a ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da shugabanci na gari kamar yadda ta alkawarta yi kafin zuwanta kan madafun iko. Dokar, wadda Majalisar Dokokin Ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da ita a wannan Talata, ta tanadi bayar da cikakkar kariya ga masu bankaɗo laifukan cin hanci a hukumomin gwamnati da masu zaman kansu da kuma duk wasu kurakurai da ake tafkawa wajen tafiyar da jagorancin al'umma. Haka zalika, dokar ta kuma tanadi baiwa masu fafutuka a shafukan sada zumunta tukwici na kashi 10% na adadin kuɗi ko kuma kadarori a duk lokacin da suka bankaɗo wata badakala. Senegal ɗin dai ta zama ƙasa ta farko da ke samar da irin wannan doka a ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara. Kuma tuni 'yan gwagwarmaya suka bayyana dokar a matsayin gagarumin ci gaba ga dimokuraɗiyya. Gwamnar babban bankin Amurka Lisa Cook ta sanar da aniyar maka shugaba Donald Trump a kotu kan yunkurin sauke ta da yake yi daga kan wannan mukami, kamar yadda lauyanta ya sanar a Talatar nan. A cikin wata sanarwa, lauyan gwamnar babban bankin Abbe Lowell ya ce shugaban ƙasar Amurka Donald Trump baya da ikon sauke Lisa Cook daga kan kujerarta. Sannan kuma wasikar da ya rubuta kuma ya wallafa a shafinsa na Truth Social da ke cewa ya tsige ta take yanke ba ta da fa'ida kuma ta saɓawa doka. Lauyan ya kuma ƙara da cewa za su ɗauki dukkanin matakai da doka ta amince da su domin garzayawa kotu don ƙalubalantar wannan mataki na Trump da ya bayyana a matsayin haramtacce. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Mutane akalla biyar sun mutu sakamakon zabtarewar ƙasa da ta biyo bayan ambaliya da ta auku a lardin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon Indiya. Lamarin da ya haddasa wato karewar gadoji tare kuma da ruguza gine-gine. Kafar yada labaran India ta PTI ta watsa wasu fayafayen bidiyo da ke nuna yadda ruwa ke malala tare da yin awon gaba da gadoji da kuma wuraren ibadar mabiya addinin Hindu. Dama dai a ranar 14 ga wannan wata na Ogusta, ruwan sama kamar da bakin kwarya ya haddasa gagarumar barna a wani ƙauye da ake kira Shisoti a lardin na Kashmir tare da hallaka mutane akalla 60. Ambaliya da kuma zabtarewar ƙasa sun zama ruwan dare a lokacin saukar damina daga watan Yuni zuwa Satumba a wannan yanki na Indiya, lamarin da masana ke alakantawa da sauyin yanayi da kuma yin gine-gine marasa tsari. Wata kotu a Jamus ta yanke hukuncin ɗaurin talala na shekara guda da rabi ga wani matashi ɗan ƙasar Siriya bisa samunsa da hannu a yunkurin kai wani harin ta'addanci da bai yi nasara ba a gurin bikin kaɗe-kaɗe na mawaƙiya Taylor Swift a birnin Vienna na ƙasar Austria a bazarar bara. Kotun mai mazauni a birnin Berlin ta ce ta samu matashin mai shekaru 16 da laifin taimakawa wajen shirya aika-aika mai haɗari a ƙasar waje. Kotun ta kuma ƙara da cewa matashin mai suna Muhammad A.
Ya bayar da taimako ta kafafen sada zumunta ga wani ɗan ƙasar Austria mai shekaru 19 da ake zargi da yunƙurin kaiwa Taylor Swift hari a lokacin da wato mawaƙiyar ta Amurka ke rangadin gwangwajewa a wasu ƙasashen duniya a 2024. Kafin harin ya tabbata dai, 'yan sandan Austria sun bankaɗo shirin da suka cafke wanda ake zargi tare da soke wasanni guda uku da aka shirya yi a ƙasar. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
To a gaida Muhammad Tijjani Hassan da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba a cikin shirin za ku je da ƙasashen duniya ke ci gaba da yin tir da yadda dakarun sojan Isra'ila suka halaka 'yan jarida a harin da suka kai wani asibiti a Gaza a ci gaba da yi wa yankin na Falasɗina lugudan wuta da ke janyo asarar rayukan jama'a. Muna tafi da ciniki da masana'antu da kuma shirin siyasa. To amma bari mu fara da tarayyar Najeriya. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma sai da yawo ta ayyana sabuwar rundunar sojinta da za ta yaƙi ayyukan ta'addanci da suka addabi wasu mambobinta tsawon lokaci a wani mataki na sauya salon magance ƙalubalen tsaron yankin. Ƙididdiga ta nuna cewa kashi 51 cikin 100 na mutanen da wannan matsala ta shafa a duniya al'ummar ƙasashen ECOWAS ne. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya aiko mana da rahoto a kai.
Soja 260,000 ne dai ƙungiyar gamayyar ECOWAS ɗin ta sanar domin yaƙi da ta'addan da ke ta rayuwa ta dashi mai rai guda tara. Yankin kuma da ya ce yana shirin kisan abin da ya kai dalar Amurka miliyan 2,500 a cikin neman samar da makamai da kila maragowa na bukatun soja. Babban aiki na sabuwar rundunar dai a cewar ECOWAS ɗin na zama haɗa kai rundunar kota kwanan yankin domin ba da taimako na kayan aiki da kila maragowa na bukatu na ƙasashen yankin. Sabuwar rundunar ECOWAS ɗin dai na zama irin ta uku a cikin yankin, ko bayan rundunar haɗin gwiwar tafkin Chadi da kuma rundunar G5 ta ƙasashen Sahel. Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya dai na zaman tsohon jami'in rundunar sojan tarayyar Najeriya da kuma ya ce ƙoƙarin girka sabuwar ta rundunar da kama da ƙoƙarin shafa sabulu maimakon tunkarar matsala a kai tsaye.
Ana ta kafa sabbin rundunoni ba tare da ana duba dalilin da ya sa tsofaffin ba su yi tasiri ba, hakan na iya zama kamar alamar cewar ana mayar da hankali ne kan kafa sabbin suna maimakon gyara ainihin matsalolin da suka hana ci gaba. Rundunoni da yawa suna aiki kan abu guda, amma babu cikakken haɗin kai a tsakaninsu.
Ya zuwa yanzu dai yankin na yammacin Afirka na zama na kan gaba a duniya baki ɗaya, inda ake kallon ƙaruwar zubar jini sakamakon annoba ta ta'adda. Kuma kafa sabuwar rundunar dai a faɗar Dr. Kabiru Sufi da ke zaman ƙwararre bisa batun siyasar yankin na iya ɗora ɗaukacin ƙasashen ECOWAS ɗin zuwa sahun gaba ƙoƙari na yaƙi da ta'addar.
Bambancinta da sauran ƙungiyoyin da aka yi a baya kamar na Multinational Joint Task Force da kuma na Sahel shine cewa watakila wancan akwai ƙungiyoyin da a yankin suke amma ba a cikin ita ƙungiyar ECOWAS ɗin ba. Amma a halin yanzu ina ganin damuwar ƙungiyar ECOWAS ɗin shine ta yi na iya yankinta, sannan ta bar wa kuma wasu sauran yankunan su ma su yi nasu. Watakila kuma idan akwai buƙatar haɗaka, maimakon a ce mambobin ita ECOWAS ɗin ne suke zuwa su yi haɗaka da wasu ƙasashen, kamata a ce a wannan matakin watakila ita ECOWAS tana ganin sai dai a tunkare ta in za a yi wata haɗaka a yi da ita.
Yanzu dai Nijar ɗin ce kaɗai ke halartar taron na Abuja da ke zama irinsa mafi girma tsakanin hafsoshin tsaron da ke a nahiyar Afirka. To sai dai kuma duk da bambanci na siyasa alakani na ƙawancen Sahel da kuma ƙasashen ECOWAS, ana buƙatar haɗa kai a tunanin Farfesa Usman Muhammad da ke zama ƙwararre a dangantakar ƙasashen ECOWAS a ƙoƙari na tunkarar annobar a kai tsaye.
Ta yaya za a yi a taimaka masu su ma su taimaki ECOWAS ɗin? Tunda wannan matsala ta addabe su kuma sun fita daga ECOWAS. To kaga a nan akwai naƙasu da suka bari ita ECOWAS ɗin ta ba da tabbacin cewa ba za su bar taimakon su ba, kuma in suna son taimako ba za a koro wa'innan 'yan ta'adda ba su faɗa wa'innan ƙasashe, kuma wa'innan ƙasashen su ce ba ruwanmu da ku saboda mun fita daga ECOWAS, ba za mu sa hannu ba, mu ma muna yaƙan su yanda ya kamata, ko kuma ba za mu ba da inda kafa mu bai je ba hannunmu ma ba zai tafi ba.
Wata ƙididdiga dai ta ce akalla kaso 51 cikin 100 na ɗaukaci na rai da ta'addar ta kashe a duniya baki ɗaya a shekarar ta shuɗe ya fito ne daga cikin ƙasashen ECOWAS. Annoba kuma da tilasta ƙauracewar 'yan mata kusan miliyan 1 daga makarantu a ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
Su kuwa jihohin Najeriya uku na yankin Niger Delta sun cimma matsayar janyewa juna wasu harajin kayan masarufi da ake safarar su a tsakanin jihohin A ƙoƙarinsu na haɓaka tattalin arzikin juna ta hanyar sauƙaƙa kasuwanci. Jihohin sun cimma wani yarjejeniya yayin wani taro a baya-bayan nan da ƙungiyoyin Oxfam da CISLAC suka halatta a birnin Kalaba. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da rahoto a kai.
Jihohin uku dai na yankin na Niger Delta da suka hada da Rivers da Cross River da Akwa Ibom sun cimma yarjejeniyoyi shida ne don sauwaƙe wa juna haraje-harajen kayayyakin masarufi da ake safarar su a tsakankanin jihohin nasu, inda ma taron da suka gudanar don cimma hakan a birnin Kalaba na jihar Cross River manyan ƙungiyoyin nan wato CISLAC da Oxfam suka halarta tare da taka rawar cimma wannan gaba. Yarjejeniyoyin dai na da nufin yin tasiri sosai kan safara tare da hada-hadar kayayyakin amfanin gona da ma sauƙaƙa wa juna dukkanin wasu harkoki na kasuwanci. Dr. Abdulsalam Kani masani ne a harkokin kuɗi da kasuwanci da tattalin arziki, kuma ya kalli waɗannan yarjejeniyoyi kamar haka.
Ma'ana duk wasu kaya da zai shigo daga ɗaya daga cikin waɗannan jihohin guda uku, to babu haraji a kansa. Haka duk wasu aikace-aikace da za a gudanar a cikin waɗannan jihohin guda uku, to shi ma babu haraji a kansa. Wannan abun ba baƙon abu bane ba, abu ne da duniya ta san shi. In ka ɗauki gamayyar waɗannan ƙasashe da ake cewa BRICS, da Brazil da Rasha da India da China da South Africa, akwai makamanciyar irin wannan yarjejeniyar a tsakaninsu. In ka ɗauki ƙasashen Afirka ma, an yi abin da ake cewa AfCFTA, African Continent Free Trade Agreement. A tsakaninmu za mu sauwaƙa wa kanmu.
Yanzu dai tuni jadawalin yarjejeniyoyin ya bayyana ɗaukar matakan aiwatar da aikin faɗakarwa a tsakankanin jihohin uku na ganin cewar jami'an ma'aikatan gwamnatocin jihohin da na ƙananan hukumominsu da ma jama'a da 'yan kasuwa sun kai ga fahimta tare da bin sabon tsarin rangwamen ka'in da na'in a jihohin. Da haka ne Dr. Abdulsalam Kani ya bayyana hikimar yin hakan.
Dama ana ƙarfafawa jihohi da ƙasashe cewa ku ƙulla yarjejeniya, mu a tsakaninmu, mu jihohin nan guda uku, duk kayan da zai shigo in sun ga dama ko zai fita babu haraji a kansa, don mu sauwaƙa wa junanmu, don mu sama kanmu ayyukan yi, don kuɗaɗen shiganmu su inganta. Amma in daga wani waje ne wanda baka cikin yarjejeniyar, to za mu caje ka wasu kuɗaɗe. So wannan kawai wani yunƙuri ne na su ƙarfafa harkar kasuwanci, wani yunƙuri ne na su inganta harkar zamantakewa a tsakaninsu, bunƙasa tsaro, samar da ayyukan yi, inganta kuɗaɗen shiga da abubuwa masu kama da haka.
To koyaya harkar tsabar karɓar haraje-haraje take a yanzu, musamman ma ga direbobi masu safarar kayayyakin abinci da sauransu tsakanin kudu zuwa arewa ko daga arewa zuwa kudancin ƙasar? Ga Alhaji Sha'ibu Wada, shugaban wani kamfanin safarar kayayyaki.
Tollgate zuwa cikin gari, to banda wajen sauke kayan nan ma zaka biya tara na akwai da rasid da ake biya naira 32,000, banda kuma damuwan yan stika da sauransu. To kashe-kashen kuɗin da ya kalla idan ka taso daga kaman Jos zuwa cikin Rivers State, zaka iya kashe naira 180,000 ko 150,000. So haka idan zaka tashi a nan yanzu, abin da muke bamu direbobi naira 150,000 ne zuwa 170.
To ko da yake dai na yi ta ƙoƙarin jin ta bakin kwamishinan yaɗa labaran jihar Cross River da su ne suka karɓi bakuncin taron jihohin uku, da kuma hakan ya ci tura. Yanzu jihohin uku sun bayyana cewar za su yi amfani da majalisunsu wajen sauya wasu dokoki da ka iya haifar da nakasu, tare ma da bujiro da wasu sabbin dokoki da za su tallafi shirin. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na wannan maraice. A wannan rana ta 26 ga watan Agusta ake bikin ranar Hausa ta duniya da nufin nazartar halin da harshen ke ciki tare da alkintashi. An gudanar da bikin da bana a garin Daura da ke jihar Katsina ta arewa maso yammacin Najeriya. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya halarci bikin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Nan irin yadda aka yi bukukuwan ne a fadar mai martaba Sarkin Daura da ake ma lakabi da Tushen Hausa. Kuma taken bikin na bana shine amfani da harshen Hausa wajen wanzar da zaman lafiya. Abdulbaki Jari na daga cikin waɗanda suka shirya bikin, kuma shine ya asasa bikin wannan rana ta hanyar ƙoƙarin ganin Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita.
Duka al'umma sun zo daga dukkanin ƙasashen Hausa bakwai da ƙanne bakwai da kuma ƙasashen makwabta, wanda abu ne mai mahimmanci, abu ne kuma na sada zumunci da nuna ƙaunar juna. Akwai ƙasashe akalla 25 da suke can suna gudanar da wannan biki. Kamar yadda muka sanar, duk shekara ko waɗanne ƙasashe suna gudanar da biki a wurarensu, sannan mukan zaɓi wani guri guda ɗaya domin gudanar da babban bikin ranar Hausa ta duniya gabaki ɗaya. So tarin yawa mukan gani akan yi amfani da harsuna na gwamnati domin isar da sako ko jami'an tsaro wajen dabaru domin inganta zaman lafiya da tsaro, sai muka ga cewa ya kamata a bawa harsunan gida mahimmanci domin su suke isar da sako kamar yadda ya kamata.
Mahalarta taron bikin ranar Hausar sun yi imani da cewar taron zai ƙara haɗa kan Hausawa duk inda suke, a cewar Kanal Muhammad Sani Masallaci, gwamnan jihar Maradi, wanda ya jagoranci tawagar jamhuriyar Nijar zuwa taron. Harshen Hausa na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara ƙulla alaƙa tsakanin ƙasashen biyu.
Duk ɗan Nijar ya zo Najeriya ya san ya zo gida. Duk ɗan Najeriya ya je Nijar ya san ya je gida. Kenan mu duka Hausa guda ce, kuma a riƙe zumunci. Shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ce irin wannan abu yake so. Harakan tarihi, musan ina muka hito kuma ina za mu. Lalle an fara ganin Hausawa sun fara barin gado. Kenan dole yanzu mu koma mu nemi gadon mu. Mu san ina muka hito kuma mu san ina za mu. Shi ne abin da ya kamace mu.
Duk kuwa da ɗaukar tsawon shekaru 10 ana bikin wannan rana ta Hausa ta duniya, harshen na fuskantar ƙalubale, abin da ya sa wazirin Katsina Sanata Ibrahim Ida ke cewar akwai buƙatar gudunmuwar kowa da kowa domin ci gaba da raya harshen.
Yawan ɗalibanmu masu karanta Hausa tun daga ƙasa har sama ya ragu ƙwarai-ƙwarai da gaske. Karanta harshen Hausa ba wai koya ma mutane magana da Hausa ba ne, a'a, ana nuna ma jama'a ne yanda duniya take. Saboda haka dole da gwamnatoci da mu jama'a Hausawa da dukkan wanda abin ya shafa ya kamata mu ɗauki matakai mu tabbatar cewa mun sanya yaranmu suna karanta wannan. Na farko dai mu tallafa masu su shiga, na baya-baya sun gama kuma mu samu masu aikin da za su yi.
Makaɗan Hausa da mawaƙa da 'yan kokowa da wanzamai da maƙera da dai sauransu sun baja kolin al'adunsu a wannan rana, inda suka nishaɗantar da mahalarta taron. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To game da wannan biki na kan ranar Hausa ta duniya, daga nan Bonn ta wayar tarho na tantaɓa Farfesa Ado Muhammad, malamin tarihi kuma ƙwararre akan al'adun ƙasashen Hausa daga Jami'ar Abdulmumin Jofo ta birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, don jin dalilan da suka sanya wannan harshe zama gagar gasa.
Harshen Hausa ya zama makami na musamman da Hausawa suka bar ma Afirka gado, suka bar ma duniya gado. Yanzu jami'o'i 150 da ake koyar da Hausa, sa'annan da manyan-manyan kahohin sadarwa kamar su Radio Deutsche Welle, kamar su BBC, kamar Radio France International, Radio Voice of America, kamar Radio China, kamar Radio Masar, kamar Radio Moscow, ga tunan maye-maye rediyo na duniya. Kuma ana iya koyar zuwa kimiyya da Hausa. Mutane na da wanda suka bar mama Hausa sun bar mama babban makami wanda ɗaukaka Afirka ya haɗa kan Afirka.
A ganin ka me janyo harshen Hausa irin wannan ci gaba da bunƙasa da ya yi har ya zama kamar harshe da ake amfani da shi a duniya kamar Faransanci ko Turancin Ingilishi da Larabci irin su, sai ka ga a gari ana amfani da harshen Hausa ko da ba Hausa ba?
Na ji daɗin wannan tambaya taka, amma ka bar nan ɓarza gume na. Yawancin ƙasashen duniya ta hanyar mulkin mallaka suke haɗa harshen su, harshen Ingilishi ta hanyar mulkin mallaka, Faransanci ta hanyar mulkin mallaka, harshen Larabci ma ta hanyar yaƙi da wasu abubuwa aka sama mutane su. Amma harshen Hausa ya samu galaba a duniya ta hanyar fatauci, kasuwanci, yawon almajiranci, ta hanyar sana'a. Tun da sarkin Kano Runwa ya buɗe turba da goro daga Gwanja har zuwa Agadas ta haɗa kan maciya goro na arewacin Sahara da maciya goro na hanyar Afirka da maciya goro na Maghrib har da Gabon da masu tarji da masu sana'a iri-iri, ta harshen Hausa tare da wannan sana'a ba hanyar mallaka ba. Tun ƙarni na 18 Hausa suna kasuwanci da mutanen Jamus.
Akwai ƙorafi da ake na rashin mayar da hankali kan al'amuran da suka shafi adabin Hausa da batun al'adu da ma irin labarai da tatsuniyoyi waɗanda ake ganin kamar an bar su. Me janyo wannan?